Irin wannan comment din shine kasuwarsa take ci a yanzu. Wata baiwar Allah ce gashi ta zo ta yi min comment, wai dan baba Allah ka san wace ce ta ciki a Kannywood? Ni kuma na ga ilimi ne, abin duk da aka tambaye ka kake da ilimi a kansa, ya kamata ka fito ka gaya wa al'umma, musamman duba da la'akarin cewa al'umma suna cikin shubha da kuma son su ji, sun ƙagu, suna da muradin buƙatar a samu wanda zai musu fashin baki dalla-dalla a dangane da wannan comment da suke yi. Suna buƙatar su ji cewa wace ce ta yi wannan cikin ne, wace ce ta aihu, wace ce ake ta wa'annan ɗauki babu daɗin kalaman a comment section da kuma bidiyoyi. Jama'a, ni zan muku bayani cikakke daidai gwargwadon ilimina da na sani, domin a ɓoye ilimi ma kuskure ne. Jama'a, waɗannan su ne 'yan matan Kannywood. Wannan kayayyakin da kuke kallo a gaban 'yan matan nan na Kannywood kayayyaki ne na abinci, lodi-lodi, tsibiri-tsibiri, madara ce, mai ne, shinkafa ce, abubuwa dai na alkhairi wanda duk wani mutum da yake rayuwa a doron ƙasa yana da muradin waɗannan abubuwan, domin sai da su za a rayu. 'Yan matan Kannywood suka fitar da kuɗaɗensu, zunzurutun kuɗaɗe maƙudai, da kaga wannan siyayyar ka san ba siyayya ce ta ɗan ƙaramin kuɗi ba. Suka yi tattaki suka tafi gidan marayu, suka je suka samu yara marayu, suka tallafa musu da wannan abin. Na ɗauko iya wannan bidiyon ne zan kafa muku hujja da shi, domin akwai shimfiɗa da nake so in yi. Wai dan Allah dan Annabi, me yasa al'ummarmu ba mu iya mu yaɗa alkhairi ba sai sharri? Lokacin da 'yan matan Kannywood ɗin nan suka yi wannan bajintar, suka yi wannan al'amarin da ko dariya suka yi, sai Allah ya ba su lada, domin sun ciyar ne kuma sun ɗauki kayan nasu sun kai gun da ya dace. Domin maraya, idan ka bawa maraya abu, Subhanahu wata'ala ne kaɗai ya san irin tarin ladan da zai baka, domin ka taimaki maraya. Kamar yadda ko cutar da maraya kai, sakai yadda Allah zai masa ta ninka ta mai uwa da uba. Jama'a, kullum ni a yanda na gani, 'yan matan Kannywood su ne mafi girman mutanen da ake musu bita da kulli da bididdigin zunubansu da laifukansu. Jama'a, da za mu hankalta, jama'a, da za mu yi kanmu faɗa, sai mu rungumi iya namu zunubin, mu tunkari al'amarin rayuwa, mu roƙi yafiya Allah a karan kankin kanmu. Amma bai kamata a ce ko da yaushe burin da ake a ce yau ga wata 'yar Kannywood ta yi rabi tsirara, yau ga wata 'yar Kannywood, shine labari mafi girman trending, shine labari mafi girma. Haba jama'a, kuma inda za a ga 'yar Kannywood ɗin ta zo wuciya, sai ka ga masu zagin nata suna cewa 'yar iska, har ƙoƙari suke ce da Allah ki bani lambar wayarki, ko kuma da Allah da Annabi mai hoto. So ya kamata mu gane duk ɗan Kannywood ɗan adam ne, matansu zuwa maza ajizai ne. Kuma ba wai warewa aka yi aka ce wata uwa ce ta haifi 'yan Kannywood daban ba, ba kuma 'yan Kannywood wata halitta ce daban ba. Ya kamata a ce alkhairan da suke yi ma a dinga ɗauko su ana fito da su. Akwai waɗanda na sani a Kannywood, irin gudunmuwar da suke bawa addini ba ƙaramin gudunmuwa suke bayarwa ba, underground ba wanda ya sani irin taimakon marayu da suke yi, daga mazansu zuwa matansu. Sai ku rabu da su. Idan suna yin wani kuskure, ba kai suke wa ba, Allah suke wa. Allah Subhanahu wata'ala mai iya gafartawa bawa ne, Allah kuma mai iya shirya bawa ne. Amma kar ka zamo a cikin irin wannan rayuwar, babu dare babu rana, kawai burin da kake wani abun kunya. Yau a ce an fitar da update na wani tsirara, har azarbabi za ka ringa ji ana dan Allah tura min. Yau da za ka zo ka faɗi sunan wani ɗan Kannywood ka ce kana da bidiyon sa tsirara, na rantse da girman Allah, ko kasuwanci za ka yi, mutane sun dinga tura ma kuɗi kenan. Ka su ga abtuwa na ko kuma jaruma wance tsirara, ai an ce update ɗinta ya fita, ai kaza ya fita. Jama'a, mu ji tsoron Allah Subhanahu wata'ala, mu gyara tsakaninmu da Allah Subhanahu wata'ala, sai Allah Subhanahu wata'ala ya ji kanmu, sai Allah ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya. Allah Subhanahu wata'ala yana faɗin cewa ku bijire min na haɗa ku da azzaluman shugabanni, kamar yadda muke facing a wannan lokacin. Da za mu koma ga Allah, mu tawakkali zuwa ga Allah, da mun yi rayuwa managarciya, da mun je mun samu Allah salin alin. Allah ya sa mu dace, Allah ya riko da hannunmu, ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya. Wanda suke ba daidai ba, Allah ka shirye su. Mu ma inda muke namu kurakuran, Allah ka shirya muka ɗora mu a hanya madaidaiciya. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira.